Hikimar marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Azumi, wato sabuwar mai aikin mama, ta fara tunanin dalilin da ya sa Dadi baya ƙaunar 'yar jaririyar nan Suhana, inda ta fara zargin ko dai shi ya yi wa Habiban cikin ne, shi ya sa baya son ganin jaririyar. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Azumi ta yi saurin yin istighfari tana roƙon Allah ya yafe mata wannan mummunan zato da ya ziyarci zuciyarta. Mutum ne nagari mai riƙon addini da ƙaunar iyalinsa da kula da matsalolin al'ummar Najeriya mazauna Saudiya matuƙa da lafiyarsa, jikinsa da aljihunsa da matsayin kujerarsa. Ita kanta ya yi mata takardar zama tare da su a matsayin family ɗinsa. Ta watsar da tunanin ta shiga hidimar Suhana. Watannin Suhana 4 kenan ta fara rarrafe. Mama ta yi tunanin komawa islamiyyarta tunda Hafsat ta yi wayo, hidimarta ta ragu. Ga Azumi na taimakonta bilhaƙi da zuciya ɗaya. Tsakaninta da ambasada lafiya lau tunda tana kiyaye duk abin da ya ce mata baya so ɗin. Bata kuma damuwa ba, ta yi masa uzuri da ajizanci irin na ɗan adam. Dukkanmu masu naƙasu ne in aka bi ta wani gurin, sannan tunani da halayya kowa da irin nasa. Lokacin hajji ya zagayo, su Adda Hafsatu, Baffa Atiku, Inna Ramatu da Siliba na shirin zuwa. Duk ambasada ne ya ba su kujerar hajji. Tare za su taho da Abdulaziz. Ya samu hutun ƙarshen shekara, shi ma ya huce Kano tun satin da ya huce. Anti Zuwaira ma ta yi mata waya za su zo aikin hajji ita da su Farhan banda sanata. Don haka suna ta shirye-shiryen zuwan baƙi ita da Dadi da Azumi. Duk da ba jimawa za su yi a Jidda ba, kwana 3 za su yi su tattara su huce Maka har masu gidan. Amma tarba sosai suke shirya wa iyayen nasu da 'yan uwansu. Ranar Laraba jirgin su ya sauka, suka je ita da Dadi da yara suka ɗauko su a filin jirgin saman Sarki Abdulaziz. Azumi da Sahana na gida, ko da suka iso Azumi na hidimar jera abinci a dining, goye da Sahana har haɗa baki suke wajen tambaya, "Maryama, haihuwa kika yi?" Har da masu zaro ido. Murmushi ta yi ta karɓo 'yar daga bayan Azumi ta ɗora a cinyar Adda Hafsatu. "Karɓi takwararki, Adda." Da matsanancin mamaki Adda Hafsatu ta karɓi 'yar da ita da sauran duka suka zuba mata ido. Ba ta kama da kowa a gidan, kawai farar fatar ta ce irin tasu. A hankali Adda Hafsatu ke tunanin ina ta san wannan fuskar. Tabbas ta taɓa ganin mai irin wannan fuskar, har ɗigon tawadar Allah a goshi, irin na wata fuska da ta daɗe da gani ne. Sun damu ta gaya musu inda ta samo 'yar, ta ce sai sun ci abinci. In son samu ne su yi mata haƙuri zuwa gobe su Zuwaira ma su iso sai ta gaya musu tare. Dole haka suka kwana cikin tararrabi da tunani, sai dai kowannensu yarinyar ta shiga ransa, musamman Antiliba. Washe gari iyalin Sanata Abdulkarim su ma suka iso, suka ɗauko su a airport ita da Abdulaziz da Sala direba. Dan ba jituwa ce sosai tsakaninta da dangin mijin nata ba, cikinsu babu wanda ya damu da harkarta, haka ake rayuwar. Dan 'ya'yanta ma ta koya musu irin halinta na raina mutane, in ba wanda suke masu kuɗi ba. Da Hajiya Zainab da nata iyalin kawai take mu'amala, tunda su masu farcen susa da mukami ne. Ita mama ba damuwa ta yi da harkar ta ba, ita ke shige mata. Duk da haka babu wanda ya nuna mata wani hali marar daɗi. An yi mata barka da zuwa kamar kowa. Yaranta sun shige cikin su Usman, suna ta harkokinsu. Abdulaziz tun zuwansa washe gari ya wuce tahfiz ɗinsa bayan sun ɗauko Anti Zuwaira. A daren ranar bayan an gama cin abincin dare, mama ta kwance musu zare da abawa na rayuwar Hafsat. Dadi baya nan lokacin, kuma su ma bata gaya musu halin da take ciki da shi ba akan riƙon yarinyar. Ta sani idan ta faɗa Baffa Atiku ba zai yi masa ta daɗi ba. Dan sau tari shi yake yi masa faɗa kan halayensa na masu jajayen kunnuwa da suka yi masa katutu. Kowa shiru ya yi cikin tausayawa. Baffa Atiku ya ce a miƙo masa ita ya yi mata addu'o'i na neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Irin wadda yake yi wa duk ɗan da aka haifa a zuri'arsu, mace ko namiji. Baffa Atiku malami ne sosai, masanin addinin Musulunci. Alherin Dadi akan yarinyar ta faɗa ba ɗaya ɓangaren ba. Ta ce ya yi mata huɗuba da sunan Inna Hafsatu. Ya yi mata haƙiƙa.
Ya ɗau nauyin madararta da iliminta in Allah ya raya ta. Dadi ya gama mata komai da wannan alfarmar, ba za ta tozarta shi ba akan ɗan ƙanƙanin gazawarsa. Sosai haka abin yake har zuciyarta. Anti Zuwaira ce kawai ta ɗan nuna hali. Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Adda Maryam, anya baki yi wauta ba? Zamani fa ya canza, ba ka riƙon ɗan da ba kai ka haifa ba saboda gudun abin da gobe za ta haifar da butulci na al'umma a yanzu." Hajiya Maryam ta harare ta kafin ta bata ansa. Me nake so ta rama min shi in Allah ya raya ta? Ta tsatsare ta da ido, Zuwaira ta yi shiru don ta rasa amsar bata gaskiya. Ba abin da ba ta da shi a rayuwa, me take buƙata jaririya ta biya ta da shi na riƙonta in ta girma? Jin ta yi shiru, Hajiya Maryam ta ƙara jefo mata tambayar. Idan dan Allah ka yi riƙon, a wajen wa kake neman sakamako? Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "A wajen Allah, Allah ya baki lada." Zuwaira Abdulkarim bata ƙara magana ba. Watan su 3 cif su Zuwaira da 'ya'yansu suka ɗunguma suka wuce cikin Maka don gabatar da aikin hajji. Hotel ɗin Hilton Ambassador ya kama musu dukkaninsu. Azumi da Suhana su kaɗai aka bari a Jidda, sai maza ma'aikata. Mama ce ta ce su zauna a gida har su dawo, duk dan a zauna lafiya da Dadi ya sake cikin iyayensa da 'yan uwansa, babu wadda baya son gani ɗin. Allah shine mai rayawa. Aka ce ko jinjiri ya san mai ƙaunarsa, ba ƙaramin sabo Suhana ta yi da mama ba. Ita ce mai bata abinci, mai yi mata wanka, mai yi mata komai, mai lulluɓe idanunta da murmushin ƙauna irin na uwa, mai bata ɗumin jikin da uwa ke bawa ɗanta, mai lallashinta in tana kuka, mai bata abinci akai-akai, mai kula da lafiyarta da kai ta check-up asibiti akai-akai don a yi maganin lalurarta, mai saya mata duk wani abu na jin daɗin rayuwa da yaro ɗan gata ke buƙata. Daina ganin mama da ta yi cikin gidan sai ya sabbaba mata rashin kuzari da rashin walwala. Azumi bata san Hafsat Suhana na da pneumonia ba saboda da ta zo babu AC a ɗakin da take, amma don samun guri irin wanda masu aiki suka gada da jama'ar gidan suka yi ƙaura, sai take yi musu shimfiɗa a falo ta ƙure musu AC abinta. A lokacin ana zabga bala'in zafin rana mai shiga ƙwaƙwalwa na ƙasar Saudiya. Ta ce a ranta, bari mu ɗana AC kamin masu gidan su dawo. In tana shan ruwan sanyi, Suhana ta nuna tana jin kishi, shi take bata. Ta barta da yar shimi tsakiyar AC wai ta sha iska. Ran nan da ruwan sanyi ma ta yi mata wanka, tana faɗin, "Zafi ya yi yawa, kada ki yi ƙuraje." A kwana 3 da tafiyar su mama, ranar cikin dare tana bacci ta ji numfarfashi irin mai fita ta baka ba ta hanci ba. Ta buɗe ido a hankali, ta ga yarinya na girgiza da sankarewa. Tuni ta buɗe ido gaba ɗaya, ta miƙe zaune ta kama ta tana girgizawa, tana faɗin, "Na shiga uku ne Azumi, wayyo Allah na." Ta rarumo wayarta a caji bayan ta ƙanƙame 'yar a jikinta, ta danna wa mama kira. An yi sa'a mama ba sa barci da wuri, tana tare da Silba, Furera da Mariya da Murja, waɗanda suka iske su a can jiya. Hira suke yi a ƙayataccen falon su na hotel. Adda da Inna Ramatu da Anti Zuwaira sun shige ɗaka sun yi barci. Shi kuwa Dadi dama ba sa tare, ɗakinsa daban shi da Baffa Atiku da Abdulaziz da su Farhan, yaran ɗan uwansa. Halim ne kawai tare da mama, ya daɗe da yin bacci. Wayar mama ta yi ƙara, ta ɗaga ta duba kamin ta amsa. Azumi ce, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Kiran mai Azumi ke mata cikin dare haka? Karfe 12:30, da sauri ta amsa. "Azumi, yaya? In ce ko lafiya?" Cikin maƙyarƙyatar murya ta ce, "Ina fa lafiya mama, Suhana ta sassan min, numfashi ma ta baki take yin sa, idan ta baya buɗuwa." Miƙewa tsaye Hajiya Maryam ta yi tana dafa ƙirji cikin matsananciyar faɗuwar gaban da ya fi na baya, ta daure a hankali ta ce, "Wanka kika yi mata da ruwan sanyi?" Da sauri Azumi ta ce, "A'a, ruwan firji kike bata ba na flas ɗinta ba?" "Gaskiya na bata sau ɗaya da ta sa kuka sanda nake sha tana so ta sha, amma ɗan kaɗan." "AC kika kunna mata?" Hajiya Maryam ta faɗa cikin son kecewa da kuka. Da a kusa suke sai ta manta da yawan shekarunta ta kantsa mata mari. "Eh to, mukan zauna a falo, kin san zafi yayi zafi a nan Jidda." Mama haushi da takaici suka rufe ta, amma ƙoƙari ta yi ta danne fushinta. Tana faɗa wa zuciyarta laifinta ne ba na Azumi ba, domin bata gaya mata ba. Bai kamata ta tuhume ta akan laifin da bata da masaniya akan faruwarsa ba. Cikin gaggawa ta ce, "Baki san bata da lafiya ba? Da pneumonia aka haife ta. Ku fito gate yanzu, zan turo asibiti su ɗauke ta." Ta katse kiran, ta sake kiran Dr. Unaisa a gurguje ta gaya mata, ta ce ba matsala, za ta turo ambulance a ɗauke su yanzu. Hankalin Hajiya Maryam bai kwanta ba sai da Dr. Unaisa ta tabbatar mata an bata duk taimakon gaggawar da take buƙata. Bacci ya ɗauke ta, ta ƙara da cewa yanzu tana numfashi daidai, ki kwantar da hankalinki. Ta yi ajiyar zuciya suka yi sallama. Ajiye wayar ta take da wuya ta hango idanun 'yan uwanta a kanta, duk suna mata kallon me ke faruwa. Ta gaya musu. Liba ta ce, me yasa kika ce su zauna a gida tunda kin san tana da lalura? Ta yi ajiyar zuciya cikin damuwa, ba na so ta sha wahala ne. Kin dai ga yadda aikin hajji yake. Duk suka yarda da hujjarta. Su Murja da ba su da labari duk aka gaya musu. Tun daga ranar bayan an sallamo su daga asibiti, Azumi bata ƙara kunna AC ba, bata ƙara bata ruwan sanyi ba, tana kiyayewa wajen yi mata wanka. Wato da an gama wankan a naɗe ta cikin shawul a sa mata sutura kafin iska ta shige ta, ko yaushe tana manne a jikinta. Kullum sai mama ta yi kira don jin lafiyarta da yadda suka kwana, tana gaya mata inda matsala komi ƙanƙantarta ta kira ta gaya mata. Cikin sati 4 cif suka kammala sauke faralinsu suka dawo Jidda. Mama ta ga ‘yarta ta ƙara girma, ta ƙara zama ɓuleliya, jazir da ita, wanke hannu ka taɓa. Ta ɗauke ta ta rungume tana sansunarta, ita ma Sahana sai ƙyalƙyala dariya take. Sunan mahaifiyarta da ta sanya mata ya ƙara mata ƙaunar yarinyar, don bayan Sahana da ta sanya mata wani zubin sai ta ce addata. Kwana 3 su Adda suka ƙara a Jidda ya kwashe su su dukansu ya mayar gida Najeriya, ana cike da shauƙin juna kamar kada a rabu. Abdulaziz bin su yayi ya ce zai ƙarasa hutun nasa a gidan kawunsa Abdulkarim, tunda Tahfiz ɗin ma da yake ɗaukar haddar sun yi hutun aikin hajji. Haka rayuwar gidan ta koma yadda take, yau da daɗi gobe babu tsakanin Ambasada Hamza da matarsa Maryam akan Suhana. Yarinyar tana girma, shakuwa na ƙara ƙarfi tsakaninta da 'yan uwanta uku, Usman, Ismail da Halim. Ƙaunarta ga matar da ta ɗauka matsayin mahaifiya, wato Maryam Dakata, na ƙara ƙarfi. Hakanan ta saba da uwar goyonta Azumi, Dadi kuwa ko hanya ba ta haɗa su sai guri ya ƙure. A haka Hafsat ke girma, tana tashi da ƙwazon son karatu, wanda ta tashi ta ga 'yan uwanta uku a kan turbarsa. Tun bata isa shiga makaranta ba ta haddace alifin ba'un har zuwa ƙarshe, ta haddace ABCD har zuwa ƙarshe, ta kuma iya rubuta su. Duk kuma ta koya ne a wurin Ismail, Usman da Halim. Lokacin da bakinta ya fara buɗewa da sunan mama ya fara buɗewa, Mamma. Ta ɗauki lokaci kafin bakinta ya iya furta Ismail, Usman da Halim tare da Baba Azumi. Bayan waɗannan mutanen guda biyar bata san kowa ba, bata saba da kowa ba, ba ta da wani abu mai mahimmanci da ya huce su sai karatunta. Bata taɓa sanya Daɗi a jerin mutane ba. Ya fi mata kama da wata halitta daban, wadda in ta ganta take neman maɓoya. Take zurawa da gudu wajen uwar goyonta saboda gizagon da muzuran da yake mata. Shi kuwa Abdulaziz ko ya zo ba ta cikin shirginsa, bai ɗauke ta a bakin komai ba bayan wata mutum 'yar karo mai zaman cin arziki a gidansu. Sam ba ta cikin shirginsa, ko kyakkyawan kallo ba ta samu daga gare shi, halayensa sak na ubansa. Shekaru na mirginawa, rayuwa na juyawa, ɗauke da ci gaba da nasarorin rayuwa iri-iri a gidan Hamza Dakata da sauran 'yan uwansa da ke Najeriya. Sanata Abdulkarim ya samu nasarar hayewa kujerar ministan hulɗar Najeriya da ƙasashen ƙetare. Ibrahim Autan Adda ya gama karatunsa na Jami'ar Ahmadu Bello, ya samu aiki a Federal Inland Revenue Service FIRS da taimakon Dr. Hamza. Yarinyar da yake nema Sa'adiya an bashi an yi bikinsa, suna zaune a unguwar Jambulo a Kano. Minista Abdulkarim ne ya gina masa gida. Uncle Idris autansa ambasada ya kammala karatun likitancin da yake yi a jami'ar Maiduguri, ya dawo Kano, ya kama aiki da asibitin Malam Aminu Kano. Ya yi aure da wata likita Tauhida, suna zaune a gidajen likitoci na asibitin. Kowa a gidan marigayi Malam Abdullahi Dakata ya tsaya da kafafunsa, ya kafa iyali, ba mazan ba, ba matan da ke gidajen aurensu ba, babu mai jiran ɗan uwansa ya zo ya bashi. Ambasada Hamza da kawunsa Minista Abdulkarim sun tsaya musu, sun kafa su yadda ya kamata. Zuri'arsu baki ɗaya sai son barka. Shekarar Hafsat 4 ta gama Rauda Nursery, kuma a shekarar ta wuce primary, aji biyu aka sanya ta maimakon ɗaya, double promotion, a Hala International School da ke birnin Jidda. Ismail ya gama primary ya shiga sakandare yana aji biyu.
Usman na ajin ƙarshen firamare, a shekarar nan zai fita. Halim na aji huɗu, 'yar mama kuwa, 'yar karo in ji Abdulaziz, tana aji biyu. Sautari in ya kalle ta daga nesa yakan tuno mahaifiyarta, musamman in ya ganta ta gifta ta gabansa. Hatta tafiyarsu iri ɗaya ce. Idanunta da bakinta duk na Habiba ne, amma fa hali ya bambanta. Tun a ƙananan shekarunta ya lura ba ta da sakin jiki da mutane kamar Habiba. Ita dai mama da Baba Azumi. Koyaushe tana jikinsu kamar 'yar mage. Sannan su kaɗai ne masu jin muryarta. Baƙo irinsa sai dai ta bi su da ido daga nesa ko gaisuwa albarka. Sai dai in mama ce ta ce ta gaishe shi, sam ba ta cikin 'yan kayansa. Bata dame shi ba, amma har gobe uwarta tana ransa. Bai damu da ita ba kamar su Ishma, haka abin yake a wajenta ita ma, ganinsa take wani baƙo mai zuwa gidan lokaci zuwa lokaci, mai irin idanun daɗi masu gizago da muzurai kamar dodanni. Su Usman su ce mama, Hafsat ta ce mamma, Hausarta ba ta fita sosai. A shekarar da Abdulaziz ya kammala karatunsa na sakandare a makarantar Regent da ke Abuja, ya zana JAMB, ya nemi gurbi a jami'ar Ibadan, wato University of Ibadan. A shekarar ne wani abin alhini ya samu wannan family. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, a tara da mu a shiri na gaba. Ma'assalam.